أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, wato majalisi na yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, majalisi wanda yake yaƙar kowace irin bid'a, babba ko ƙarama, majalisi wanda ya shahara gurin karantar da aqida salimiya sahiha. Muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya mana wannan wato baiwa da irin wannan majalisi. Muna roƙa Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kare mana wannan majalisi har iya wato ƙarshen rayuwarmu da wanda za su zo a bayan bayan bayanmu. Muna wato godiya wasu wa'annan ‘yan uwa da suka kawo mana ziyara da gurare da dama. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ba su ladan wato wanda ya kawo ziyara wa ɗan uwansa dan Allah. Kuma Allah subhanahu wataala ya mai da su gidajensu lafiya. A takaicen takaitawa, an ce in yi ta'aliki akan abin da wato malam ya tattauna a kai, wanda hakikatan malam ya ɗebi darasi mai faɗin gaske, shi yasa shi ma na ga ya ɗan yayyanke shi, soyayya da darasi ne mai girman gaske. To ni ɗin ma insha Allah a taƙaice, tun da minti 10 aka bani, a taƙaice zan yi ta'aliki a gurguje. Na farko, malam ya fara mana bayani akan abin da ya shafi ikhlas, wanda wannan shine sharaɗi na farko wato na karɓan kowane irin aiki da mutum zai yi. Dukkan aiki da mutum ya aikata, dukkan aiki, in babu ikhlasi ɓata lokaci ne. Mutum ya kwana yana sallah, in dai babu ikhlasi to ɓata lokacin sa yake. Mutum kullun tilawan Alkur'ani mai girma yake yi, kullun wa'azi yake, kullun aiki alkhairi yake yi, in dai ba ikhlasi wato ɓata lokaci yake. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. Annabi Allah yake cewa da yawa za a samu mai azumi amma bai da ladan komai azumin sa sai wato sai ishirwa da yunwa. Sabila ba yayi dan Allah ba ne, yayi ne dan a gani, yayi ne dan mutane su yaba. Manzo Allah ce da yawa za a samu mai tsayuwan dare amma fa bai da ladan komi, wato sai hada idan sa bacci da yi. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Jundab, wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi, lafazin Bukhari, annabi Allah ya ce man samma Allahu man samma samma Allahu bi. Duk wanda yi dan aji to Allah zai sa aji. Misali, karatun Alkur'ani ne mutum yayi dan aji. Misali, mutum sadaka yi dan a yada jama'a su ji. Manzo Allah ya ce to Allah zai sa aji, amma kuma iya ladansa kenan. Wa man yura'i yura'i Allahu bi. Annabi Allah ce duk wanda yayi dan a gani, wani abun aikin alkhairi mutum yayi dan a gani, manzo Allah ya ce to za a gani, amma fa iya ladan shi kenan. Da haka ikhlasi yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar musulmi. Allah ce ala lillahi dinul khalis. Allah ce ku saurara, addini tacacce wanda ba ya shirka a ciki aka haɗa Allah da shine na Allah. Wato duk aikin da zaka yi tatacce wanda baka haɗa Allah da wani a cikinsa ba shine na Allah. Amma duk wanda ka cakuɗa ka haɗa Allah da wani to ba ruwansa da wannan. Shi yasa ya zo a hadisin Muslim, hadisi Abi Hurairata, annabi Allah yake cewa, Allah yake cewa ana aghna shuraka'i 'ani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah ya ce ni ne mafi wadatan mushrikai daga shirkansu. Duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da wani a cikin wannan aikin, to na bar shi da wanda ya shirka, wato ba na bukatan shi. Da haka dai ikhlasi yana da girman gaske, mala ya fara mana fashin baki a kansa. Aiki da ikhlasi daga cikin amfaninsa yakan sa mutum ya doge akan aikin alkhairi.
Amma duk aikin da mutum ya fara shi ba dan Allah ba, to baya dogewa. Ce ma kana lillahi yattasil. Abin da ake yin shi dan Allah shi da yake dogewa. Amma idan mutum ya kamo ibada ko na aikin alkhairi ba dan Allah ba, to baya abin nan. Sannan daga cikin amfani ikhlas, wato yana daga cikin abin da ke hana mutum musulmi ko mai da'awa ko mai karantarwa ko malami, wato tanaqud, warwaran magana. Misali, yau kaji ya faɗi kaza, yau kaji shi anan, gobe kaji shi anan. To ikhlasi, wannan alama ce ta rashin ikhlasi. Asali dama ya faɗi maganan tana bakinsa ne, ba a zuciyar shi ba. Misali, mu ba siyasa, ba mu taɓa riƙe abin nan ɗin siyasa ba, amma sai ka ji daga baya ai mu 'yan siyasan ɓoye ne, tunda akwai jami'an tsaro na ɓoye. To dama asali magana an faɗe ta mene a zallan baki ne, ba ta zuciya. Ko kuma Allahumma la'an, daga baya kuma da kana power, ana PDP power, kaga an samu matsala. Dama asali wancan magana a iya baki ne, bata je zuciya ba. To daga cikin matsalar rashin ikhlasi, yakan sa mutum yau maganarsa ta wannan shekaran daban, ta shekara mai zuwa daban, ta jibi daban. Da haka dai wato ikhlasi yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mu musulmai. Mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi dan Allah. Abu na farko da malam ya mana magana, sai kuma abin da ya shafi almutaba'a, shine abu na biyu da malam wato ya mana bayani akai. Wato mutaba'a shine yin ƙoƙarin koyi da annabin Allah a cikin wannan ibada. Kenan ko an samu ikhlasi ko kai dan Allah, sai an samu mutaba'a. Shin ya ma zo a Qur'ani da hadisi? Misali, mutum ya zo wani ake ce ai na yi shi da ikhlasi, misali maulidi, ce ai na yi shi da ikhlasi. To ko da meye mutum ya ba lada. Yawa, bayan an samu ikhlasin, ya zamanto Allah ne ce ai wannan aikin, ko annabin Allah ne ce ai. Sannan kuma ya zamanto irin yin da annabi yayi. Dan daga inda ake kurewa wa bid'a gudu shine daga mutum ya ɗauko ibada sai ka ce masa okay, daga mutum ya ɗauko ibada sai ka ce masa koya mun yin da annabi yayi. Ana ake kurewa wa bid'a gudu. Daga ya kwaka ce to ga mun ya annabi yayi. Idan ya tsaya kwatance, to ya ka ƙyale shi, shiriritan shi ne da hayaniyansa. Da haka malam ya ambata mana abin da ya shafi wato mutaba'a. Sannan sai kuma abin da ya shafi wato topic din malam akan ilimi. Kamar yadda na faɗa, lallai topic ne, maudu'i ne wanda ya kasance mai girman gaske. Maudu'i ne mai girman gaske, wanda kuma shi wannan ilimi shine ya bambance tsakanin ɗan adam da dabbobi. Idan muka duba duk abubuwan da muke, dabbobi suna yi. Mutum yana bacci, dabbobi suna bacci. Mutum yana cin abinci, dabbobi suna cin abinci. Suna aure, suna ‘ya'ya, suna da zuriya. Amma me ya ba su da shi? Shine ilimi. Don haka ɗan adam a rayuwansa gabaki ɗaya bayi da abin da ya fi wato ilimi muhimmanci. Da wannan ilimin Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaki annabi Adam akan sauran mala'iku. Lokacin da Allah ya ce zai sako annabi Adam a ban ƙasa, suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamu. Yace yanzu zaka kawo a ban ƙasa wanda zai yi fasadi, ya zubar da jini, yayi kaza. Da Allah ya ce musu zai halicci annabi Adam, sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamu. Ai ni na sa abin da ku mala'iku ba ku sani ba. Ai a cikin ya Adam ɗin nan akwai annabawa, akwai siddiqai, akwai shahidai, akwai salihai, akwai waliyai na asali. Da haka inni a'lamu ma la ta'lamu. To Allah subhanahu wataala da ya so halittu, sai ya ce wa mala'iku anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Allah ya ce ku mala'iku ku bani labarin sunan waɗannan ababe inda gaske kuke yi. Suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ce ai ba mu da wani ilimi sai abin da ka ilmantar da mu. Sai Allah ya ce wa annabi Adam, ya Adamu anbi'uhum bi asma'i haula. Sai annabi Adam ya zama malamin mala'iku. Allah ya ce ya kai Adam, ba su ilimi, ga ya musu sunan waɗannan wato ababe. Da haka da ilimi Allah subhanahu wataala ya ɗaukaki annabi Adam wato akan mala'iku. Annabin Allah ya faɗa hadisin da Imam Tirmidhi zai fitar da shi, manzo Allah yake cewa ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu 'aliman wa muta'alliman. Annabi Allah ya ce duniya la'ananniya ce a gurin Allah. Wai ma'ana Allah ya nisanta ta daga rahama, ba ruwansa da ita. Wa mal'unun ma fiha. Haka nan duk abin da ke cikin duniya Allah ya nisanta shi daga rahama, Allah ba ruwansa da abin da ke ciki.
Sai manzo Allah ke cewa illa dhikrallahi, abinda Allah bai nisanta shi a duniya da rahamansa ba, wato shine ambatan Allah, zikiri, karatun Alkur'ani, sauran zikiri da suka tabbata a sunna, wanda aka yi su ta hanya ta sunna, babu rawa, ba rangaji, ba zara idanu, ba shan ƙwaya. Annabi Allah ce illa zikrullah. Sai manzo Allah yake ce wa ma walahu, da abin da yayi kusa da ambatan Allah, kyakkyawan magana. Sai manzo Allah ya ce wa aliman wa muta'alliman. Sannan sai malami, wato sai kuma mene, ɗalibi, su ne ba sa cikin wannan la'ana. Da haka duk wani abu da ka gani a nan gidan duniya banza ne, ba komai ba ne. Me na garanti da daidai, in ma ka zamo malami, in ma ka zamo ɗalibin ilimi. Duk wani abu bayan wannan wallahi ba komai ba ne, ba komi ba ne. Allah yakan ba da arziki da mulkinsa wa kafiri, wa kowa da kowa, amma ilimi sai wanda Allah subhanahu wataala ya zaba. Zan cika da asar na Ibnu, wato Anas ibn Malik, wanda Ibnu Majah ya fitar da shi, duk da akwai maqal akan isnadinsa, da yake cewa kuna aliman aw muta'alliman aw mustami'an fala takun ar-rabi'a fatahlik. Yake cewa kuna aliman, in san samu ne ka zamo malami, wanda zama malami abu ne mai wahalan gaske. Yace to in san samu ne ka zama malami, tun daga Imam Ahmad bin Hanbal ana tambayan shi waye malami, wanda ya ce hadisai 100,000, ya ce ba malami ba ne. Kaga zama malami yana da wahalan gaske kenan. Yace kul aliman, ka zama malami. Yace idan ba za ka zama malami, au muta'alliman, ka zama ɗalibin ilimi. Dan ina da malamai kenan. Din da kaje ana karatu, wato ya zamanto an ganka da littafinka, shine au muta'alliman. Idan baka samu dama ka ba, au mustami'an, ka zamanto mai sauraron malamai. A shagonka a ganka da kasassuna na malamai sunna. Me kuma ka ɗebo kaɗan yan iskan kanan nan, ka sa ka cika shagonka da shaidanu su hana ciniki, su hana customers. Ka nemo karatukan malaman sunna, in wannan ya kare ka sa wannan, shine au mustami'an. Ana ce fala takun rabi' fatahlik, kar ka zamo na huɗu balle ka halaka, wato shi ne jahili, shi ba malami ba, ba ɗalibi ne, kuma ba mai sauraron malamai ba. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya ba mu ilimi mai albarka, ya ba mu ilimi da zai sanadiyan shigan mu aljanna, kubutan mu duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.